Ka san muna da iko sosai a cikinmu. Muna da shafewa sosai a cikinmu. Shafewan shi ne kasancewar Allah a cikinmu. Iyawa ne, iya gudanarwa ne. Na yi ta zuwa majami'a shekaru da shekaru, ban taba jin kalma akan shafewa ba. Na san Allah yana da iko, amma ba wanda ya taba gaya mani ina da iko. To yau ina gaya maka cewa kana da iko idan ka ba da gaskiya ga Kristi. Ya kamata ka sabunta tunaninka sai ka kawar da zancen ba zan iya ba, ban isa ba, yana da wuya, na kasa. Ya kamata mu zama marasa tsoro. Ka san yadda rashin tsoro ke da fa'ida? Wane irin shirme zan yi idan na zo nan ina ta a gaskiya ban sani ba, ban sani ba. Ban san ko ina da jawabi mai kyau ba, kuma ban san ko mutane za su so ni ba. Za ka iya yi minti 5 in har ka daɗe. Ya kamata mu zama masu rashin shakka da tsoro, kuma bai kamata ya zama muna sajewa ba. Ya kamata mu samu wane ne a cikin Kristi, muna takama mu shiga duniya mu zama irin mutanen da Allah yake so mu zama.